Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Eba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 9. Sallama suka yi da mutanen gidan, suka ɗau hanyar komawa gida. Tafiyar kurame aka yi, kowa na ji da abin da ke damun shi. Ga miskilanci kaɗan kaɗan yake jiyowa yana ganin yanayinta. 12 daidai suka shiga cikin unguwarsu. Fakin yi ba tare da ya gama tsaye da motar ba ta fice abinta. Tana shiga gidan ta hau ihu da hayaniya, ga amarya, ga amarya. Sunan da ta tsani ji kenan, wai amarya. Ƙannan momi ne suka taro ta suna mata oyoyo. Amarya rungume ta suka yi har ɗakin ta Anti Maryam ta kai ta. Amma kun yi sauri, sannu kinji. Ruwa ta kawo mata haɗe da juice. Zai yi mata ta yi ta miƙa mata, karɓa ta yi ta ajiye kwaf ɗin. Ki huta, ga mai gyaran jiki can na jiran ki. Gyaran jiki kuma? Ni dai ba na so. Ai ba saboda ke za a yi ba. Hannun anti ta kamo ta ta riƙe. Anti Maryam, wallahi ba shi ba ne a gabana yanzu. Yadda makomar karatuna zai kasance nake ji. Yanzu anti, haka za ku zuba ido karatuna ya tashi a tutar babu? Please ki roƙa min shi ya bar ni in yi karatuna a nan, kin ji? Ke ma in kika lallaba shi sai ki ga ya bar ki kin yi karatun ki. Ki bi shi a sannu wallahi. Ni dai an cuce ni, ga auren dole, ga rashin sani makoma ta. Ki natsu, zan masa magana. To ke me yasa ba za ki roƙe shi ba? Tab, lalle Allah ya kiyaye. Ni ba ma haka ba, tsoro ma yake bani. Ina ganin sa sai in riƙa jin faduwar gaba da tsoro. Kin je ki da wani zancen banza, mijin naki kuma yake jin tsoro? Ai ko kina da aiki a gaban ki, shi bai zo ba bai wuce ba. Ki cire tsoro sa a ranki, in ba haka ba za ki shiga damuwa nan gaba. Matsayin miji da mata kuke, kuma nan ba da daɗewa ba komai zai wuce. Anti Maryam ta daɗe tana fahimtar da ita yadda za ta shawo kansa cikin sauƙi ba tashin hankali ba. Kina da kyawun fuska da diri, surar ki mai ɗaukar hankali ce, wanda duk lafiyayyen namijin da ya mallake ki sai yadda kika ga dama za ki yi da shi. Babu namijin da zai ganke ce bai ga mace ba in kin fi shi cikin sauƙi. Kwana nawa ne zai zo hannunki, zai so ki, ya ƙaunace ki, sai kin karya lagonsa. Duk wannan shan kamshin nasa girman kai ajiye shi zai yi. A anti, ni dai ban damu ya so ni ba, dan ni ba zan taɓa son sa ba. Ni da shi ba za mu so juna ba anti, ba mu dace ba wallahi kwata-kwata. Kya ji da shi. Kallon banza anti ta bita da shi. Ba ki da kai, na ga irin ku da yawa, ku ce ba ku son miji, daga baya a ji ku shiru da miji shiru. Ta yi Allah ya tsare ni a rasa wanda za a ji shiru sai Rashid. Bakinta ta turo gaba. Ke ban son shashanci da shiririta. Ni dai dan Allah kar a koya min wata mai gyaran jiki, ba na so. Abubuwa ne suka taru suka ma Rashid yawa, tunani yake yadda zai da yar iskar yarinyar nan mai shegen sauran kan tsiya. Tashi yayi ya shirya cikin kaya, wani haɗaɗɗen ɗanyen boyan ne a jikinsa, ɗinkin jamfa gwanin kyau sun zauna a jikinsa, kyawun sa ne na asali ya bayyana kansa, sai shan kamshi yake. Ango sak, kana ganin Rashid kyakkyawa ne ajin farko, wato first class, irin mazan nan ne masu tsare gida. Kamshi ya zuba kamar ya yi wanka da ruwan turare. Sauri yake yi zai je su yi sallama da su Habib, kira ne ya shigo wayarsa, ɗauka ya ce, "Dalla malam, gane nan zuwa." Kashe wayar yayi ya saka a aljihun gaban rigarsa. Fitowa ya shiga motarsa sai Shagalinku Hotel wuri ya samu yayi fakin. Rufe motar yayi, tafiya yake sannu a hankali cikin natsuwa. Jin shi yake duk duniya babu wanda ya kai shi sa'a, burin shi ya cika tunda ya mallaki abar ƙaunarsa. Maganar rashin son sa daga baya kenan, shi ya san za ta so shi. Tafiya yake kamshi na tashi a jikin ko ina ya gifta, sai an jiyo an kalle sa. Kana ganin sa ka san ango ne. Murda ƙofar yayi ya ji ta a kulle, sai ya ɗanyi nokin. Habib ne ya buɗe mai. Dariya Habib yayi, "Kaga sabon ango, ango ka sha kamshi." Kauce mishi yayi ta gefensa, ya bi ya shiga ya zauna kusa da sauran abokansu. Hannu ya ba suka gaisa. Shafta suka soma, Habib ne ya dame shi da ango ango. Ka dai bi yar mutane a hankali, ka san baby ce, kar ka mata shigar sauri, kar ka sakar mata tsatsar kada yi shekara da shekaru a jikinta. Dariya suka kwashe masa da shi, amma banda Rashid ya ce, "Ban san iskanci ba." Iskanci kuma na nawa? Wa ya sani ma ko komai ya daidaita. Ga yanin goshin ka sai kyalli yake yi. Basar da zancen yayi, "Yaushe za ku tafi yau man? Ko mu zauna mu taya ka jinyar amarya ne? Za mu tafi saboda dinner za a yi in kun zo biki jibi." Komai ka ce rigarsa ya ɗaga mai. Ni fa in a san raina ne da an bar shi, bana son bida'ar nan. Please, ya isa, mun riga mun yi niyya. Okay. Godiya ya musu, daga hira suka shiga yi. Nazifi ne ya yi magana ya ce, "Mutumina, na ga kana sauri ka wuce, hankalinka baya tare da mu." Tsaki yayi ya ce, "Ban gane ba.
Kun fiye sa ido wallahi, kalli idon ka da alama tunanin amarya kake yi. Na fi son ka da jarabar tsiya, to na ji duk jaraba ta ban kai taka bare ko. Kiftawar mace ka gani tashin hankali ne. Shiru Nafi yayi, sai Habib ne ya ce, wallahi ƙarya kamai, wannan ai halinka ne, sai an yi magana ka ce sunna ta. Ka tuna nan da muke kallon wani American film? Tashi yayi zai gudu, ya jawo shi ya zaunar. Tsakani da Allah wankan ka nawa? Ban sani ba wallahi, tun ina irga har na gaji. Burin kunya Rashid ya shiga musu. To zancen ya isa haka, sai mun haɗu, Allah ya kai ku lafiya, na gode. Okay, dan ana zancen gaskiya shine zaka gudu wallahi, ka dai bi yar mutane a sannan, ina ruwanka tunda dai ba yar ka bace, kuma na mama ta ce, kuma duk yadda na so haka zan bi da ita. Ko kana da magana ne? Shiru Habib yayi. Kai dai an yi iskan dan iskan yaro. Haba malam, ka gyara maganar ka, ai na tashi yaro sai dai kuma baba. Wucewar sai ya ba su da mamaki. Motar sai ya ja sai gida, mutane ya gani kuma duk dangin momi ne da ba su wuce ba. Fat ɗinsa ya shiga, kwanciya idan suna kallon silin ɗakin, hannunsa ya ɗaura a saman goshinsa yana son sake ganin ta, amma zuciyarsa na hana shi zuwa. Tana jin shi ya shigo da sallamarsa, gaida Anti Maryam yayi cikin sakin fuska. Amsawa ta yi tare da mai Allah ya sanya alkhairi, amin, nagode anti. Har za ta wuce kuma ta tsaya, maganar karatun Nafi ta yi mai. Shiru yayi can kuma ya ce za ta ci gaba, addu'a ta musu ta wuce. Allah sarki Nafisa, har da murnar jin abin da ya ce. Gaishe shi ta yi, bakinsa ya kwaɓe. Amma baki da hankali ko ki riƙe gaisuwar, bana buƙata dan iskanci, yaushe rabon ki gaida ni dan kin ji maganar karatu ko? Haba yarinya, ai an wuce wajen. In dai ni kike da izinin baki baki ba yin karatu. Sunan ki sorry, karatu ne dai ba za ki ba, sai dai ina ta ɗirka miki ciki kina haifo min babies na ga ƙaryar karatu. Da na yi niyyar barin ki, amma yanzu I'm sorry to say, ya zaki ba kuka ya ga ta soma ya ce ki bari hawayen nan su zubo ki ga ikon Allah. Ki shirya kanki, gobe jirgin safe za mu, sauran ki bata mana lokaci. Tsine masa ta rinka yi, jarrababbe mai mugun hali. Harara ta rinka aika mai, yana kallon bakinta na motsi, da gani ka san ba alkhairi take faɗa ba. Allah ya ai bata karasa ba ta ga mutum a gabanta ya dawo. Wayyo Allah, ba da kai nake ba, kar ka mun komai, ban da lafiya. Kamo ta yi, bakinta ya matse da hannunsa, sai da ta sake kara sannan ya ɗauke hannunsa ya ɗaura bakinsa akan leɓenta. Sannan sai ya fara tsotsa, daga baya da sauri ya shiga yi bai ji bai gani. Ya soma sakin layi sai da ya gaji dan kansa ya bar ta. Hannu ta sa tana goge bakinta, da gudu ya ga ta yi hanyar bathroom, kuma ya san mai za ta yi. Danko ta yi da iya ƙarfinsa, haushi ne da mamaki ya mamaye shi. Saka goge bakin ta yi, aiko kamar sun zura shi ta yi, hannu ta ƙwace za ta zura da gudu, taku ɗaya ya cafko ta ya matse ta gam a kirjinsa. Bakinsa ya sake haɗa da nata, zafi-zafi yake aika mata da message tare da hot kiss, sai da ya gajiyar da ita sannan ya tara miyansa mai yawa, sannan ya sa hannunsa ya toshe mata hanci, miyansa ya zuba mata a baki. Baya yi da kanta don ta haɗiye, ba shiri ta haɗiye. Barzahu ta hango a kusa, sai da ya ga ta haɗiye ne sannan ya sake ta. Sai ki mutu ko ki cire bakin ki kiyar tana zan gane tabbas ba kya ƙaunata. Ya ɗage mata girarsa ɗaya. Wayyo Allah na, wayyo ƙirjina. Da fa take da ƙirjinta, numfashinta ne ke sauka da sauri da sauri. Dan marayan kuka ta saki. Wannan wani irin wulakanci ne da rashin imani yake nuna mata? Duk yadda take tunanin Rashid a mugunta ya wuce haka. Kwance ta yi, shi ma biyo ta yi, ya haye samanta, suna facing juna har suna jin numfashin juna. Kansa ya karyar, ya aka yi ne ki min shiru? Ci gaba ya yi da zagaye fuskarta da hannunsa. Ko in cika aiki ne? Kin ga ƙila ma momi ta yi jika da wuri, ko kuma ki yi ta kukanki da hujja, ko ya kika ce amarya? Yana kashe mata idonsa ɗaya. Abin nasa ya daina bata mamaki, ya koma tsoro. Tunda suka dawo daga ƙauye ta ƙi ci ta ƙi sha, wanka sai da momi ta mata jan ido sannan ta tashi ta shiga wanka. Ba laifi ta ɗan saki ranta kaɗan. Doguwar rigar ɗinkin Senegal momi ta miƙa mata. Na baki minti 20 ki shirya. Wucewa ta yi tana mamakin taurin kanta, ko a ina ta samo nata halin, ita dai ba haka take ba, haka dadinta. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.